'Yar uwa, wannan shine bujen kishakaf. Wato bujen kishakaf yana ƙara wa mace daɗi kamar zuma, yana ƙara ni'ima kamar kogi, yana sa mallaka da jan hankalin namiji. Kina shan shi zaki ga kina tuɗa, kina bungula, kina malala, saboda magani ne mai kyau. Inda mata sun gane amfanin wannan daka, irin aikin da yake kamar yankan wuƙa, to har abada kin gama shan daka in ba wannan ba, saboda na musamman ne. Ga kuma shayin mata nan, sannan ga kuma tsimin lahaula. To ga wannan ɓangare, wannan shine ingantaccen man gashi, liya-liya bindin doki. Wannan na tafasawa ne, a tafasa shi da ruwa mai yawa a ajiye a ringa wanke kai da shi. Shi kuma wannan shine za a haɗa da man da ake so, sirrin man gashi ɗan Zamfara, yana ƙara girma da baƙin gashi, yana hana gashi kakkarewa, yana ƙara kashe dandruff da duk wata matsala ta gashi. Sannan yana sa gashi yayi laushi, yayi tsawo yanda kika san bindin doki. Sannan ne wannan shine tukunyar daɗi. Tukunyar daɗi yana sa mace ta zauna a zuciyar namiji ko yana tare da wata kece a ransa, yana sa mai gida ya baki babban matsayi. Sannan ne wannan shine sabulun da muka haɗa sabo na mata mai suna Gwangwalili tsintsiyar albarka. Wato sabulun gwangwali yana matsa mace, sannan ne yana ƙara wa mace daɗi, yana ƙara ni'ima, yana kuma maganin infection, ƙaiƙayi, ƙuraje, fitar ruwa da sauransu na mace. Sannan har wanke nono ana yi da shi, yana ƙara nono inganci ya tsaya. Inda mace ta san amfanin wannan sabulun tsarki da wanke nono ɗin, to har abada ba wani mai, ba wani sabulu da za ki yi amfani da shi sama da wannan, saboda yana da kyau. Wannan shine shaka girgije, maganin sanyin mara. Gefen maza yana maganin ƙanƙancewar gaba, yana maganin kasala ko yawan bacci, yana ƙara wa namiji kuzari. Gefen mata yana maganin ƙaiƙayi, ƙuraje, fitar ruwa, warin gaba da sauransu. Shaka girgije kenan. Na sanyin mara ne, yana da kyau ƙwarai da gaske. Ingantaccen magani ne da gefen sanyi, sahihi ne, babu irinsa. Sannan ne ga wannan shi kuma, ga wannan. Wannan mai suna shi kuma gagara badau yaji dakan maza, yana ƙara wa namiji kuzari da ƙarfi kamar matashin doki. Sannan ana cin shi da tuwo ne ko nama. Yana da kyau ƙwarai da gaske, yana da kyau. Sannan ga zaburi ƙara ango, ba zancen kasala kenan yanda za ka yi wa amarya 13. Wato wannan zaburi ƙara ango maganin ƙarfin maza, yana sa namiji ya ɗauki dogon zango yana saduwa da mace, yana ƙara tsayi da kaurin gaban namiji, yana ƙara wa namiji daɗi da kuma gamsar da mace. In kana amfani da wannan, ai matarka koyaushe sai dai ka ji tana canza ma suna, sweetie, sahibi, mai tsameti, mai ainihin dalbejiyas, tana ce ma mai maɗaciyas. Sannan wannan shine daren daƙyam. Daren daƙyam, masu fama da irin matsalar sanyi da basir da ciwon baya da sauransu, maganin basir da sanyi maza da mata, yana maganin zafi da basir, yana maganin cutar basir kowace iri, ko mai tsiro ko kuma sanyi mai riƙe baya da kunkuru da sauransu. Wannan shine mallaka ta shafawa a ƙasan nono, wato shu'umin turare, mallakar shafawa a ƙasan nono. Turaren malamai na mallaka, ana so idan kika shafa shi mai gida ya taɓa nonon ko yaya ne, to daga lokacin insha Allahu za ki ga yanda za ki ringa juya shi. Haɗi ne, mallaka ce ta malamai, yana da kyau. Shu'umin turare kenan na shafa a ƙasan nono. To ga kin fi budurwa uku daɗi. Ɗab! Kin ko ga an haɗo daɗin irin su Indo da Kulu da ainihin abu an danƙara miki ke kaɗai, to ya kike gani? Wato kin gan shi. Kin fi budurwa uku daɗi, haɗaɗɗen magani mai sa rikicewar namiji, yana ƙara wa mace daɗi da taste, yana sa ki zauna a cikin zuciyar namiji ko yana tare da wata kece a ransa. Haɗi ne, yana da kyau, ingantacce ne, garanti mai kyau, sai an gwada akan san na ƙwarai. Masu sayan ɗaya ko sari za su iya garzayowa. Sannan ne ga wannan mai suna Mai Jama'a. Mai Jama'a shi kuma aka ce Mai Jama'a maganin farin jini, karya tambaya, ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya, buɗin kasuwa, sabon sirri don kariyar jiki, maganin miyagu. Haɗi ne da ke tarwatsa duk wani ƙullin mahassada. Sannan ne haɗi ne wanda in mutum ya ma abu zai koma kan shi, yana da kyau sosai. Ga kuma wannan kwallin, wato kwalli kenan, idon ka idona, kwallin da mutum na kallon ki so ɗaya kin garwaye dukkanin gangan jikinsa, zai ji duk duniya in bai rayu da ke ba mutuwa zai yi. Kwalli ne mai kyau mai amfani, ku yi amfani da shi, yana jawo hankalin namiji nan take. Ko namiji ya shafa shi kin shiga uku, balle ke ki shafa. Sannan ne ga sirrin ɓoye. Sirrin ɓoye shi kuma hayaƙi ne wanda ko kasuwa za ka je ko kuma harka ta aiki irin gidajen Larabawa masu aiki haka, ko masu wani aiki na kamfani da sauransu, ko kuma kariya ko farin jini, kwarjini, ka shiga jama'a ko ina ana ribibinka kamar wani wata sabon fitowa. Gefen na nono, na ɗuwawu, na mallaka, na farin jini.
Wannan shine rufin asiri. Wannan shine rufin asiri. Wannan kwalli ne na malamai. Wannan kuma hayaƙi ne. Wannan fauda ce. Sirri ne aka haɗa saboda ki zama tauraruwa, ki zama haske, hasken da babu wanda ya isa ya rufe shi in kika fito. Yana da kyau. Sannan ne ga wannan katangar nasara, daka ne mai kyau, daka ne mai ƙara wa mace ruwa da daɗi. Ga kuma wannan kin wuce reni, ga emergency, ga sarauniyar gumba, ga shaki ga mamaki, ga gumbar kankana, yawwa, ga wannan sai ɗan saiti na magunguna. Ga abin sirri ne, ga ke da kishiya sai kallo, ga ɗakin amarya. Ga ango ya gudu, ango ya gudu. Duk jaraban namiji dole ya buga ya daka ya bar mace, wanda zai ƙara miki daɗi da mallaka. Ko yana tare da wata mace sai ya ji kamar ƙato ne ɗan uwan shi. Ke ke ce kaɗai cikakkiyar mace a wurin shi in kika yi amfani da wannan sirri. Wannan yana da kyau. Ai wannan ina gaya miki har tawai sai ya miki, yana miki tawai, yana maman Khalifa, mama Ab. Ga shiga da shirinki, shiga da shirinki. Maganin da anka haɗa ɗungurungum akan amarya, ko shi kaɗai kika riƙa kika shiga da shirinki ki shiga. Nan daka ne na sha, nan gumba, nan tsimi da kuma na mallaka shafa a mara. Sannan wannan shine na infection, ƙaiƙayi, ƙuraje, fitar ruwa, warin gaba da sauransu dai da sauran, yana da kyau. Wannan na tafasa, wannan na sha. Yawwa, ga gidan duniya, shi kuma wani haɗi ne na daban. Ga wannan gumbar. Sannan ga ci da kaza, ci da kaza, ga yanan shi ma haɗi set mai kyau. Ga kimfi mata 10, ga bita zaizai, dukka ne daka ne waɗannan na ƙwarai. Sannan ne ga sashi a loko, sashi a loko, kin sashi a loko ko kin ga ai sai ki caje shi ba wanda ya sani. Ga dakan alfarma, dakan alfarma. Ga wannan lalle, lalle gefen mata masu son neman aure. Kasuwar ki ta yi miki nauyi ko da yaushe ga kinan sai shekaru daɗuwa suke, kin rasa wanda zai kwashe ki. To wannan maganaɗisun mata yana yi, ko mai aure ta ƙunsa shi bai zubewa sai kin samu babbar kyauta. In mara aure ta ƙunsa ba zai zube ba sai kin samu miji in Allah ya yarda. Sannan akwai ruwan tsarki ciki na kiran masoyi, irin namijin da ya yi amfani da ke ya gudu. In kin kira shi sai ya zo dan uban shi ko waye shi. Sannan ga gefen na nono da na ɗuwawu. Ga tumbulbul can mai sa ɗuwawu su tashi su cika yanda kika san kujerun mutane kika ɗebo. Ga azunguri duniya can mai sa nono ya cika ya girma kamar za su musabiha da jama'a. Sannan ga gefen dan uban mai gida can, kyautar dole, dan uban mai gida sai ya yi kyauta. Sirrin dan uban mai gida duk mace ta yi amfani da shi bai ba ta dawo. Haɗi ne na musamman. Ga gefen na matsi nan wanda zai matse ki, ki game ki haɗe ciki da waje kamar ba a taɓa amfani da ke ba. Ga ƙarshen matsala. Shi fa ƙarshen matsala duk wani bala'i da rikici da rigima ta gidan aure in kika yi amfani da shi ƙarshen matsala kenan, ƙarshen matsala ki ta zo in Allah ya yarda. Ga jiki magayi humra mallaka wacce ake so namiji ya ji ƙamshinta, yana jiyo ƙamshin nan zai rikice miki ya koma miki sallahu sai dai yanda kika ce da shi. Ga ci da kaza nan shi ma, ga hatimin nasara. Tit! Dan bala'in magani. La ilaha illallah mai sharewa mata hawaye, dan bala'in magani kenan. Sannan ne ga wannan turaren, turaren mallaka, turaren karɓar kuɗi da kin ce ba ni ɗan iska sai dai ya ƙirgo. Yana da kyau. Masu sayan ɗaya ko sari dai wannan shago namu na Babangida S Naira likitan mata, muna ba da kaya kan sari iri daban-daban, kala-kala, saboda sharewa 'yan uwa mata da maza hawayensu. Sai an gwada akan san na ƙwarai. Akwai magunguna kala-kala iri daban-daban, iri daban-daban. Ga hatsabibiyar jigida, hatsabibiyar jigida wacce ake so 'yar uwa da ki ɗaura, ina gaya miki rana sai ya ɗaga hannu ya ce caje ni, tana da bala'in kyau wannan. Sannan ne ga kuma na family planning, in za a yi saduwa da ke so 1000 a dare ɗaya ba za ki ɗau ciki ba. Ga kuma wannan taƙadara humra, ita kuma ƙamshinta ake so mutum ya ji. Wannan humrar ga ƙamshi ga kyau, ki ringa ƙamshi ko maƙota sai sun jiyo ƙamshinki. Sannan ne ga ta ta sirri ce, ga jigidodi, akwai na farin jini, akwai na mallaka, akwai na kwarjini, na 'yan mata da na masu aure. Ga abun hannu shi ma na magani ne na laƙani, akwai na 'yan mata, akwai na matan aure, akwai sabulu kuma na gyaran jiki, sabulun da zai gyara ke miki subul ki dawo yadda kika san 'yar America ko India.